Annabi kai nake wa yabona. Ni annabi kai nake wa yabona. Alƙalamin irada ta yanar rubuta yabo ga kai rulbariya. Bugun zuciyar ya ta'azzara ya kai 99 babu sanya. Ga kadarin ma'aikin ina neman sajal yana ƙara buya. Ai nazara duba na annabi ba dan ni na yi ma yabo ba. Annabi annabi dan irin sirrikan sahibu lasar kami wanda sauri bani irin haɗin nan da kai wasu malan dan haɗin na da kauri. In aka ce ka bada kana yi ya mafaka bashirin naziri gairul kalki nurul hayati ilahu ba zai yi in ba da kai ba. Annabi kai na kewa. A ƙaro salati ga manzon Allah wanda shi ne karimi mun mukamatu wanda ilahu ka tsarkake ma asumi sayibun ka ya almumitu mukamin nan da ke kan mukami salin saka ban da su ni ban ji kana yi wa gairuhun ba. Annabi babbar damuwa ta uwa ta umma ta bugun zuciyata na batu na wallahi duk wani alam ke kika yi masarata faɗi make ake sallama wa a samu isa gurin mai halitta. Ni ba wanki na kai ni inda kike so ya gushewar musiba. Ya siddiƙu wallahi sai an bi ka ilahu zai duba bayi na asalin tsatso haihuwar ka'aba ka zarta a sahabu nauyi. Annabi ya yi murna da samun ka kai ka jawo kufari layi. An faɗi ma kai ka gaskata ali wanin ka ban san da shi ba. Annabi kai in ba ku zan zo in nema ba ya yi mamina zani nema dan yi mamalika taimaka min dan azumi da sallar karima. Ya yi ban Alasan ziyarar annabi ba ni in je ta nima sai zuwa mutane suke nima a kira ni ba dan haliba. Na saman iyaye abun kawo na dare na da rana ya Husaini ni naka ne na rantse ma da Allah gwanina dan girman mukamin ka kai ni gaban zuljudi na kasu da kaina ina magiya kar na taso ba amsa baya masu ɗai ba. In aka ɓata raina na jure na yi koyi da ke ‘yar zakiya ya uwar musibu gaba ɗaya Zainabu ƙara samun kaya ina ƙara ƙaunar ki alkubra Zainabu a fili da ɓuya in Allahu ya so a ƙila ba za na mace ba ban zo ga ke ba. Yabo sai dami na Saidi Abdallah tuno kuna bani daɗi Saidi Abi ɗalibi mai san ku shi ya haure siraɗi yar asad ɗanki na yake sa sarkin anbiya ya yi nishaɗi na yi kamun gaba da dattijan nan rabu ƙaran muhabba annabi kai na kewa. Assalamu alaika na saman tauhidin da Allah ya saukar wanda Allah yake jira ya faɗa in ya faɗa sai ya zartar mai mukamai idan ka so ayyun kuma ba ka so sai kautar annabi ka yi bako kana sana ko bance da kai na iso ba. Annabi na hayabo na zo ma da shi sannan da bara da neman abinci fukara na dan fakirai ba wannan da baya da yanci ni na dai na zo ma Rasulallah karbe ni inda na kunci baɗa kula fici sai na sadu da kai na san ba zan faɗi gas ba. Annabi kai na kewa yabo karimi uban masu girma daga Allah ba wani kamar kai mukami ake so a auna an rasa Da akai ba annabi. Ya bayi suka iya da kai, kai aya ce take girmama ka, ba aya ba kai masu ayar sun haɗu ne wajen kan ba maka, ba masu ba Allahu ma na ya ce kaɗan zo ya ganka, daga gani ya ƙi bari ka dawo. Annabi ban ji tamkar ya kai ba annabi. Rabu da kai yake tutiya, ba shatowa nake in faɗa ba, ya da duk mukamai ya ɗora ka kai bai tsaya ma a nan ba, sai da ya yi mukamin tsayawar bayi munta ba da wai ba, kai kwa take ta kai ka barta a baya ta ya ba zan ma yabo ba annabi. Na gurin magariyar tikewa annabi ke wucewa da sauri, ita ma magaryar tikewar mamaki take ta ga nuri, ya wuce ta tun tana kallo har ya bace ta zan ba kuzari, sun madana tana nan da ƙarin zancen ni ba zan ce ba annabi. Wannan annabin gun mukami har Allah yana girmama shi, mai digirin digirgir digir a sanin Allah waye kamar shi. Dole mu zage dantse mu dinga faɗar girma isa martabar shi, tunda abin da zan gwada shi da shi babu, ba zan ci birki a nan ba annabi. Allah ne ya san ka ko Alƙur'ani bai san ka cibu da ba, don kwada ya sani ƙwarai da ya zantar ba a guri guda ba, daga farkon har ga ƙarshe ko zahir ɗinka bai faɗa ba, kayi mai nauyi manzon Allah bai san yadda zai da kai ba. Na zauna cikin zaman ka na taimaka wane mutum habibi, sannu taka da lafiya da takawa sahibi muhibbi, na ga ƙololuwar isa kowa ya matsa inda kai murabbi, kai ake na nika a ganka da Allah ban san ina na je ba annabi kai. Anta anta a anta anta al'awwal auren buya muradi, abuwan ɗana ɗimauce ne wayid saituwar wayidi, sai in ga ka ne magagin kowa ke nuna ya ji daɗi. Assalamu alaika mai duka ni ban san yadda zan faɗa ba. Maganar mata da kai bawa Allah ya katange komai, duk abin da ya kori gabawa sai in ga kayi shi kayi maimai, kai da rugun Allah kake zuwa ya zultu da me kake mai, tunda dai na ga Allah na san zuwan ka ba ka gurin banewa, annabi kai nakewa. Mamaki kawai kake da daban ya mai Allah gami da bayi, bari dai in riƙe bayanin kar limamai su fara juyi, ba wuya yanzu ka jance wannan baitin da na da nauyi, bari in gangara barar da na ce zan mada shugaba kai na kewa. Masu dafawa dai a duba ni dan isar ka abatin razaya, na rantse da la'ila ilalla raina yana ta suya, zuciya na ta farfasa kai yayi nauyi ga shi babu kaya, hankalin ya taho ziyara ka taimaka ga ban taho ba, da duk sai zuwa suke ni kwa gani dinkin kamar matacce, na sani duk kiran ka ne babu wanda shi ya yi wa kansa an ce, ɗani ma kira ni don girman Allah ka bar ni kwance, an faɗa wanda duk ya roƙe ka ɗa ba za ka bar shi nan ba, na yi tawassul da Fadima ala ala san Alhusaini sarki, har da Sajjad Imamu Bakir Imamu Jafar jini da tsarki, sai su kazu wuri da da hadi askar na ƙure mataki, dan isar sahibul asar zaman ziyara a Kira ni ɗai ba, uzuri na nazara 'yan da'irar Batula mu ƙara ƙaimi, kuma soya mu je zuwa ciwukan muhabba muke wa fami, shugaban dai gami da alaye zara muka riƙe makami, Rabbana ƙara ƙara masu kula ma filin mahar da ɓuya, annabi kai na kewa yabo.